Batun da za mu tattauna a wannan yammaci, jama'a masu kallon mu, in kun biyo mu, abu ne na abin kaico, abin a shiga ɗaka a kulle ƙofa ai ta rangada ihu ana kuka har Allah ya samu mafita. Wannan abu yana ciwa wato 'yan uwa mata ma tuwo a ƙwarya, ballantana mazaje, wanda na ji wani ma ya taɓa cewar kamata ya yi a ce wato hukumar binciken nan ta EFCC da ICPC, wato ba wai kawai za su tsaya iya bincike na abubuwan da suka shafi badakala ta harkar gwamnati da ina ne ba, duk da zamba cikin aminci ne, to har ma ga ma'aurata mata maza da suke zuwa su auro mata da ake cewa farar mace alkyabban mata, ta sha foundation, ta je gurin yalo ya canja mata launin jiki da makamantan haka. To wannan za ku ji mu yana daga cikin maudu'in da za mu tattauna. Amma kafin mu fara tattaunawa, mun yi wato zagaye, mun ɗauko ra'ayoyin jama'a dangane da wannan maudu'i da za mu tattauna, wanda shine zai ba mu, zai mana shimfiɗa kamar foundation ne na gini idan za ka yi akan maganar da za mu yi. Saboda haka, Darakta Khalifa, da Allah bari mu ji rahoton nan da wakilanmu 'ya'yan albarka suka ɗauko mana.
Launin fata daga baki zuwa fari, wanda aka fi sani da bleaching, na daga cikin abubuwan da ke ɗaukar hankali a yankin arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano. Duk da irin gargaɗin da jami'an lafiya ke yi kan illar da ke tattare da hakan, wannan ta sanya muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan matan kan dalilin su na sauya launin fatar.
Ko ba gaskiya ba? To shi yasa mu kanmu mata muke gyara fuskokinmu, mu gyara jikinmu kuma don mazajen mu, ko ba Saboda halin maza
A'a, ba ɗagawa. Saboda ya ce shi Khalifa ya ce idan na buɗe yana da bumping.
kuma namiji ya je ya ga Gale-gale da yake gani bleaching ne, ke ma kuma ko ba ki bleaching din ba za ki kasance.
In sun gan mu fuskan mu baka, wallahi ba za su ce suna son mu ba, amma wallahi da sun ga farar mace za su ce suna son ta. Dole mu kashe wa jikin mu kuɗi, ke ma kuma kin san da haka. Dole mu kashe wa jikin.
Mazan ne in ba da bleaching ba ka suke cewa ba sa son baka. Zan iya na cikina domin in sai mai nima in ga na yi fresh.
Tunda dai ana zargin maza da cewa suke sanya 'yan mata yin wannan ɗabi'a ta kwailin, mun ji ta bakin su.
To ni kaina da nije zance, wallahi sai na ji a sauran na ji tana ɗan yin ƙarni haka. To wallahi wannan shine ya kore ni har gobe ban wayarta ma bana so in kira, saboda sanadiyar bleaching ɗin da ta yi. Na farko fuskarta ta lalace, sannan na biyu gashi gaskiya na ɗan je kusa da ita haka ina ɗan jin ƙarni. Wannan dalilin yasa gaskiya na haƙura. Shi yasa na ji gaba ɗaya ina farar macen ma ta fita a raina, in dai ba farin nata ne na Allah ne Allah ya yi shi ba.
Mai ne, ni kuma duk duniya ba na son farin mai.
Baka son mace mai bleaching?
Haba. Ya Allah ya halicce ki da surarki yanda ya ga dama, sai ki ce sai kin canza. Ashe baki gode wa Allah su halittar da ya miki ba kenan. Ai kawai ki tsaya a yanda Allah ya ajiye ki. In ma gyara ne ki yi gyara, amma ba ki je ki canza kalar ki ba ko ki canza surar ki ba.
Cikin 'yan uwa, dangi, cikin jama'a, domin a ce a ga matarka in kyakkyawa ce, sabida mu Bahaushe ba kowa ne yake faɗa alkhairi akan mata ba. Mace mai bleaching, gaskiya dai ni ba zan iya auren mace mai bleaching ba, sabida gaskiya ni ban da ra'ayin in auri mace mai bleaching, saboda gwara in auri ma ni baƙar a aibata ta akan auri mai bleaching ta shiga cikin mutane a dinga jin tashin ƙarni.
Sai dai koyaya farashin wannan man yake a kasuwa, mun ji ta bakin wani ɗan kasuwa mai sai da mayuka.
Wannan kayan mayuka a yanzu a yanayin da ake ciki na Najeriya sun zama su ma kamar yadda za a ci abinci, haka dole su ma ake siyan su, domin kayan gyaran jiki ne. Dole za a yi wanka, za a shafa mai. Da haka ya zama dole a gurin mata su siya domin su amfani da shi, su shafa kuma su yi wanka da shi. Akwai sauran sabulai na ruwa wanda ake kiransu shower gel, wanda su ma kansu suna sa fari, wanda ba su da adadi, kaloli ne. Su kansu mayukan, hatta basilin, akwai kalolin wanda suke gyara jiki wanda su ba na bleaching ba ne. Akwai kuma sauran waɗanda su kuma basilin ne da lotion, su ma suna sa wannan bleaching ɗin. Gaskiya a yanzu a wannan yanayi da ake ciki, mata ba su da wani lokacin siyan man bleaching ko da damuna ko da rani. Illa abin da na sani, da zafi sukan fi iya siyan shower gel, tunda ita ma tana sa fari, saboda zafi ne, ba sa son a shafa mai ga zafi. Idan kuma sanyi ne, suna siyan mayuka domin sa su fari. In zafi ya zo, sukan iya rage siyan man su koma shower gel, tunda ita tana sa fari. Don haka idan sun yi wanka shi kenan, ba sai sun shafa mai ba, ya wadatar. Gaskiya alhamdulillah, kullum cinikin mayuka a wannan kasuwa tamu ko a wannan ƙasa kullum gaba yake da yi.
Dan waɗanda ma ba su buɗe da ba suke tunanin kamar ba sana'a ba ce, yanzu kowa ya dawo yana harkar buɗe shagon cosmetic domin sun ga mata sun karɓe ta, sana'a ce wadda za ta iya riƙe mutane. Da haka yanzu kowa yana iya buɗe ta. Da kamar wasu na ganin sai da ita wata ma'ala ce ko wani abu ne wanda ba daidai ba, amma yanzu kowa zai iya buɗewa, ke ma za ki iya buɗewa.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Kai co, Allah wadan naka ya lalace. Jama'a masu kallo da sauraro, kamar yadda na gaya muku cewar yau batun da muka ɗauka za mu tattauna a kai shine batun canja fata ko canja launin fatar jiki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ka da ita. Ina jin watakila suna mantawa ne masu yin wannan mu'amalar da kalmar nan da wani mawaƙi yake cewa "Black beautiful". Wata waƙa aka yi musamman akan baƙaƙe. To amma yanzu sai ka ga matanmu wai ana zuwa ana wankan inji a cikin garin Sabon Garin Kano, a ciki gari na Musulunci, gari na musulmai, kuma 'ya'yan musulmai wai suna zuwa a canja musu launin fata. Saboda me? Saboda kawai maza wai sun ce su sun fi son farar mace. Farar mace ma ai larura ce. Farin nan na Allah da Annabi ne. Wata kaga an yi mata wannan wanka na inji ta koma kamar zabiya, ta lalace, kuma daga nan a samu cututtuka da dama da yawa akai. Dangane da haka, bari mu fara tambayar wato ita likita babbar bakuwanmu, Profesa Rakiya Sa'id, me za ta ce dangane da wato illolin da suke tattare da wannan canjin launin fata? Saboda mu a inda ake cewa a layman mun san cewar waɗannan canje-canje ko mayuyuka da ake amfani da su, mafi yawancinsu ma guba ce, domin sukan janyo cututtukan nan na hanta da cututtuka na koda wanda yanzu haka suka yi yawa. Sannan kuma ga wannan abin da ake cewa cutar daji, ko ya ka ga samu ɗan ƙwarzane a jikinka, sai ka ga abu yana ta ci, yana ta ci, ya ruruce, ya zama cutar daji. Maimakon ka yi kyau, sai kuma ka koma wata siffa daban. Kai ba biri ba, kai ba zakanya ba, kai ba menene ba. Likita, me zaki ce dangane da wato illolin da suke tattare da yin amfani da waɗannan mayuka? Waɗansu ruwa ake ƙara musu, kamar yadda ake ƙara ruwa a marar lafiya in an kai shi ruwan jikinsa ya ƙone, haka za a kwantar da su a Sabon Garin nan a cikin ɗakin masu sai da magunguna, ana zuba masa wannan ruwan guba a cikin jikin fatarsa domin wai ta canja kala. Da akwai waɗanda ake musu allurai, wasu na tsawon wata 1, wasu wata 3, wasu wata 6, ya danganta ga kuɗinka, kuma kuɗi ne masu ciwo namijin kuɗi ake amfani da shi, ga kuma magunguna da ake sha. Me likita za ta ce dangane da haka? Profesa, muna tare da ke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko da ke dai na yi sallamar dama ɗazu. To, I think kafin ma dai mu fara zancen shi kan shi maganin, menene mahimmancin ita baƙar fatar? Saboda Allah ya yi mu kala daban-daban, waɗansu baƙaƙe za ka ga ma duka kala-kala ne ma daga fari zuwa baƙi, amma akwai waɗansu kala-kala tsakani. To, mu Allah ya mu baƙaƙe, kuma ita baƙar fata kanta dama Allah ya yi ta ne gare mu saboda kariya. Saboda baƙar fata, kowace fata akwai wani sinadari da ake kira melanin. To a baƙar fata wannan melanin ɗin ya shi ne ya fi yawa. Kuma saboda inda muke a tsarin duniya wuri ne mai rana. To wannan melanin shi ne yake kare mu daga illar rana. Ita rana kanta tana fitowa, amma tana da irin illolinta a ciki. Akwai sinadarai da ke ciki da ake kira UV rays. To suna da illa ga fatar jikin mutum. To ita shi wannan baƙar fata da Allah ya mana, sai Allah ya ba mu wannan sinadari na melanin a jikin wannan fatar, shi yasa ta yi duhu. To shi ne yake kare fatan mu daga cututtuka da wanda rana za ta jawo, saboda ita ranar nan takan canza a cikin sinadarin da aka yi ɗan adam a kai, to takan canza shi idan wannan UV rays suka shiga cikinta. To sai Allah ya mu yadda zai kare mu daga wannan. Kuma idan cikin aikin mai za ka ga fata ta batin ta mutum ta mu baƙaƙe ta fi ta farar fata kyau in ka zauna ka kalla, ta fi santsi, ta fi walƙiya. Kuma in ka kuma duba ka duba ka ga mai daidai shekarunka wanda yake fari da wanda yake baki, za ka ga cewa baƙar fata sun fi rashin tsufa da wuri akan farar fata. Amma sai ya zama kuma dai a cikin rashin sa akwai waɗanda a cikin musu waɗannan ni'imomin ba su yi musu ba, sai sun je sun yi bleaching akan Fatar da Allah ya ba su. To abin da yake illolin shine kamar da kika fara faɗa, illolin nan sanannu ne, ba wai ɓoyayyu ba ne ba. To na farko shine dama waɗannan, kin ga idan mutum ya je shiga kasuwar Sabon Gari, abubuwan nan akan yi su, bature ma da yake yi akwai tsari a cikinsa. Akwai dokoki da suke tafiyar da shi, suke regulating abun. Za a ce abu yawan kaza za a sa a ciki, wancan ma sinadarin yawan kaza za a sa, sannan a haɗa. To amma mu sai a haɗa ma ya yawa yadda farar fata za ta fito nan da nan da wuri. To duk waɗannan suna cikin problems ɗin da muke samu, sai ka ga nan da na abu ya je ya ɓata hanta, ya ɓata ƙoda. Shi yasa za ka ga mutane yanzu ba wani shekaru ne da su da yawa ba.
Na na'ura tana cikin bayani dangane da abin da
Ok, to tuntuɓen na'ura, eh.
Ko?
illolin da irin mayukan da ake amfani da su suke yi.
Gashi nan ta dawo.
Eh, yawwa, to ina ganin ga Prof ta dawo.
Ta dawo? To alhamdulillah, network ne.
Eh, eh, to amma kafin ta iya dawowa ta riske mu sosai, kin ji daga cikin batutuwan da take ɗaukowa akwai yadda ake amfani da waɗannan sinadaran ba ta daidai ba, wanda an yi waɗansu ba don a yi wannan canjin launin fata ba ake amfani da su ta ƙarfi.
Canjin launin fata.
Na sa Alhaji Hamisu shi ma ya ɗan kuma dama likita ne.
Kuma daman shi ma'aikacin
Eh,
To ai in ka kula
asibiti yana da technical know-how na
eh,
farkon abin da take magana shine mu baƙaƙen nan. To ga ta nan ta dawo.
To
yawa to
Muna tare.
masha Allah.
To Prof ta dawo. Dama ai har mun fara sharhi dangane da abubuwan da kika faɗa, kin tsaya ne daidai inda kike magana akan illolin da wannan mayuka da
Mayukan.
Magungunan da ke cikin.
sabu da sabulai da abubuwan sinadaran da ke ciki suke yi ga lafiya. Tun da sai a ɗora daga nan.
Illoli da sukan yi, akwai illar da take da wadda take dama ita kanta fatar take damu. So akwai su waɗannan sinadarai, akwai kamar akwai hydroquinone. Shi wannan hydroquinone, in fact ƙasashe da yawa a duniya kwata-kwata sun hana amfani da shi. Amma mu har yanzu ana sa mana a ciki, mutane ana kawowa, mutane suna siya suna shafawa. Kuma shi yana ƙara ja mutum ya samu kansa ta jikin ta fatar jiki. Sannan kuma akwai wanda suke ɗauke da sinadarin mercury. Shi ma wannan mercury shi ma yakan ja kansa ta fata. Sannan in fact shi ma ƙasashe da yawa sun hana a sa shi a cikin mayukan shafawa. Sannan idan kuma ana amfani da bleaching, wannan sinadari da nake faɗa na melanin cire shi yake, chemicals ɗin da suke ciki suna cire wannan sinadarin ne. Saboda haka zai bar ya zama jikinka kenan ba kariya. Kariyar da Allah ya maka to kai ka zo ka cire. To kaga an shiga matsala kenan. Ita kuma kamar allura, kaga mutanen da suke yi dama ba wai an ƙwararru ba ne ba na aikin yin alluran. Ita wannan allura za su iya yin amfani da ita wa mutum kuma su ƙara wa wani amfani da ita. To wannan kaga zai ja wurin ya yaɗa cututtuka kamar a ce HIV, kamar a ce hepatitis, duka waɗannan cututtuka ne da akan ɗauka ta cikin jini. To idan an yi wa wani amfani da allurar, su kuma saboda son kuɗi ba su canza ba sun maka amfani da wannan allurar dai, to abin da ke jikin wancan mutumin cututtuka za ka iya ɗauka. Sannan saboda abubuwan nan ba wani wanda yake kula da me a ciki, ba mu san ma me a ciki ba. Saboda haka wani lokaci za a siyo abin mai kyau wanda za a iya amfani da shi, amma sai a ƙara waɗansu abubuwa don ya ƙara masa yadda za a yi farin. To kaga da an shiga dai matsala kenan saboda ba a san ma me a ciki ba sai an je an duba. To sannan kuma waɗansu mayukan mai da su sabulun zaka ga suna da abin da ake kira steroids. To su waɗannan steroids kuma su kuma suna karya, in suka yawa a jiki suna karya garkuwar jikin ɗan adam. Allah ya yi wa jikinmu garkuwa wadda take kare mu daga cututtuka. To idan muka zo muka karya wannan garkuwar saboda amfani da steroid, to kaga shine zai zama mutum yana samun cututtuka kala-kala, kuma wannan ma yana ƙara sa mutum ya zama zai iya samun kansa ta ko ina ma. Ko kansa ko ta hanta, kansa dai ta ko ina a jikin mutum za a iya samu, saboda dama shi amfanin kayan wannan makarai da Allah ya yi mana Suna kare mu daga cututtuka da tare da su kansa da su waɗannan infection duka Allah yana kiyaye mu daga shi. Sannan of course, kamar Hajiya ta riga ta faɗi cewa akan samu, akan yi damaging a ɓata hanta, akan yi damaging koda. Sannan ga mata kuma su waɗannan steroid ɗin sukan damaging ma in al'adar mace, sai kaga al'adar ta zo tana wasa, saboda su kansu steroid ɗin suna da alaƙa da sinadarin hormone ɗin da yake tafiyar da jikin mace yadda yake. To, sannan kuma kaga abubuwan nan ne kamar da na ce ba regulation, NAFDAC ma abubuwan ma dama NAFDAC ba san ma ana shigowa da shi ba tunda ta black market ake shigowa da su. Waɗansu sinadarin kamar zaka ce zaka ɗauki mercury, akwai mercury da ake iya amfani da shi a harkar magani, akwai wanda kuma sai a masana'antu ake amfani da su. To kowane chemical yana da irin wannan, akwai wanda ake kira industrial grade, to wanda a masana'antu za a yi amfani da shi, akwai kuma wanda ake kira for human use wanda za a iya amfani wa mutum. To mutanen nan masu shigo da abin nan ba sa bambance, akwai komai afkawa ake yi. Sannan to in ka tattara duka waɗannan, a gaskiya ka ga ba abu ne da mutum zai ce zai je ya kai kansa cikin wannan halakar ba, bayan abin da Allah ya masa, sannan kuma sai ya zo ya kauce ya tafi wata hanya daban. To a taƙaice dai shine abin da zan iya dan kawowa yanzu, amma dai ana cikin magana na san wata magana za ta taso wadda zai sa an sa ko in ƙara bayani akan insha Allah.
Profesa, ba mu sallame na duk da dai daman program ɗin kina nan daga farko har zuwa ƙarshen sa. To me kuma wato manufar wannan magani da ake sakawa ko alluran ne da menene suke sakawa a cikin ruwan drip, kamar yadda ake ƙara wa mutum ruwa na in ba shi da lafiya, ruwan jikinsa an ce yana buƙatar ruwa a asibiti, za ki ga an sassaka waɗannan allurai da magunguna a cikin wannan ruwan, an kwantar da mutum kamar yana gadon asibiti ana ƙara masa shi ta jikinsa. Sannan kuma ta wani fannin kuma za ki ga an zuƙi jinin mutum a cikin sirinji kamar yadda ake gwajin jini a wato lab lab haka na gano cututtuka da suke damun mutane, sai a haɗa da wani sinadarin shi ma a daɗa sake maidawa cikin jikin mutum. Me za ki ce dangane daga wannan?
Kuma wallahi wannan ma ni ban taɓa ji ba. Ai wannan babbar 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 matsala ce kuma babbar, subhanallahi. To waɗannan shi na alluran wanda na sani akwai abin da ake kira glutathione. Shi dama a jikinmu muna da shi. Yana da irin nashi ayyukan. To sai mutane suka gane cewa yakan sa a yi haske. To amma su waɗanda suka yi wannan, akwai yadda na ce akwai regulation, akwai yawan maganin da ya kamata a sa. Akwai santa santa, akwai asibitocin da suke da iko da kamar NAFDAC sun yi approving, Medical Council su ma sun ba waɗannan wurare dama cewa za su iya yin irin wannan magungunan, za su iya ba da irin wannan magungunan. Ana kiransu aesthetic, wurin dai da ake yi ne na kwalliya. To amma problem din shine yawanci saki ga suna da tsada, to sai mutane su je na bayan fage wanda shi an shiga danja kenan. Shi waɗancan mutanen, waɗancan masu yin na waɗanda suke da approval, an san me suke bayarwa, an san yawan sinadarin da ke ciki wanda suke bayarwa, duk an sani. So amma wannan da mutane suke a Sabon Gari ba a sani ba. Kuma a nan Najeriya ma kamar Abuja akwai irin waɗannan wuraren da akan iya irin waɗannan, ake ba da irin wannan magungunan. Shi ma mutum zai je asibiti a bashi, amma wannan a ƙididdige yake, kuma za suna duba saboda wani abun kuma shine mutum yana iya reaction, mutum ya jikinsa sai ya ƙi karɓan allura. To su irin wani asibitocin already suna a shirye suke, idan jikin mutum ya ƙi karɓa, nan da nan akwai magungunan da za a bayar a taimaki mutum. In ba haka ba, wani lokacin ma yakan iya kashe mutum reaction ɗin. Akan samu reaction ɗin da zaka ga mutum ya galabaita, an kai asibiti lokaci ma har mutum ya mutu. To wanda kika ce ana ɗiban jini kuma a haɗa da magani a mayarwa da mutum, ai wannan danja ce babba. Saboda me? Saboda shi jini idan ka cire shi daga jikin mutum zai fara yin kullu-kullu, clotting. Zai fara wannan. To idan ya fara wannan clotting kuma ka ɗauka ka mayar cikin jiki, ai ka mayar mishi da guba kenan. Idan ka riga ka fito, idan ɗaukar jinin da aka yi a asibiti, muna ɗaukar jini, amma akwai conditions da ake ɗaukar jini, akwai kwalaba da ake sawa wadda tana da ɗan Magunguna da zai ajiye jinin, ya preserving jinin, saboda ba abin da zai faru da jinin har a sa ma wani. Amma idan kai kawai ka ɗiba daga sirinji ka yi mixing ka mayar, to wanda jinin nan na mutum ko da yake nashi ne ka cire, amma guba ka maida masa. Saboda da ka ciro jinin daga jikin mutum, to yanzu ya canza kenan. Duk sinadaran da ke cikin jinin sun canza. Wannan jini da ka mayar ba jinin mutum ka mayar masa, guba ce ka mayar. To kuma gubar sai ka haɗa ta da wata gubar aka ƙara aka mayar. To kin ga tsakani da Allah duk dama muna irin wannan, sai a riƙa tunanin a ina ake samun ciwon koda, a ina ake samun ciwon hanta, a ina mata suke kasa haihuwa, a ce sannan mu ce kuma rigakafi ce za ta rigakafi Bill Gates, bayan mu ne muke wa kanmu Bill Gates ɗin da suke kashe mutanenmu da irin waɗannan. To gaskiya.
To Da tsin numfashinki ba, saboda na ga hutun rabin lokaci, bari mu yi wata tambaya guda ɗaya sai mu ɗan ƙyale ki ki ɗan sha ruwa ke ma kafin kuma mu ɗan tattauna a nan da waɗanda muke tare da su. Da akwai kuma a gurin wani gyaran jiki waɗanda kamar ce to su suke buɗewa inda ake zuwa gyaran kai da gyaran jiki da su waye, abin da suke cewa spa. Da akwai wani katon daro za ki ga an haɗa, an har haɗa sabulai kala kala, wani ki ga an haɗa kusan kala 20 a cikin abu ɗaya, wai da shi za a saka a mummurza maka a jikinka a yi maka gyaran jiki. To shi kuma wannan menene illolinsa, ko ba shi da illa shi wannan an amince da shi mace ta iya amfani da shi ta gyara jikinta?
To, ban san me suke sawa a ciki ba gaskiya. Amma ni dai a gaskiya a yadda muke dai a likitance dai akwai abubuwa idan suka wuce na misali na yadda zaka ɗauki sabulun ka kai wanka, to kuma an shiga wani fannin daban wanda bai kamata ba. Saboda me? Saboda duka waɗannan an haɗa sabulai kala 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 kala. Da idan ka ɗauki wani chemical ka haɗa shi da wani, to baka san me zai zama ba. Saboda haka ko me yake ciki zai iya zama yana da illa ba tare da an san cewa yana da illa ba. Wani lokaci sai ka ta mamaki, to wannan wace irin masifa shi ta cige mu haka, san mutum ya zama fari farar fata, bayan duk yana cikin abin da da mukan ce kamar akwai psychological, in ka duba harkar kwakwalwar mutum, kamar muna cewa tura ne suka saka mana wannan aƙidar a zuciyarmu cewa abin da ya shafi kyau dole sai fari ne, abin baki ba shi da kyau. To wannan ya riga ya shiga cikin kwakwalwar mutane, sun sai a ce maza sun fi son farar mace, kuma ba haka ba ne. Ko kuma a ce da saboda farin naki idan kika yi bleaching, bambanci yana da bambanci da yawa akan farin wadda dama ita can fara aka haife ta. Bambancin da yawa ba ɗaya ba ne ba. To a gaskiya su wannan spa ɗin, a turance spa daban ne da abin da mu muke kira spa. Saboda a can wannan ka zo ka haɗa chemical kala kala, sabulai kala kala, mutum ya shiga ciki an dirje jiki duk an cire ita kanta wannan fatar. Akwai science a cikin fatar yadda da kanta takan cleaning kanta, tana goge kanta. Idan wadda ta tsufa a sama jiki yana kawar da ita da kansa. In kika duba jikinki za ki ga cewa jikinki sumul sumul wani lokaci in kika dan to idan saboda da kanshi yana cire tsoho ya renewing kanshi da sabo. Ita kanta haka Allah ya yi fatan mu. To kai me zai sa ka ce kai zaka ɗauki wannan abin a hannunka? Dama duk yadda Allah ya shirya abinsa, in kai ka ce kai za ka yi naka da kanka, to sai an shiga kuskure. To abin da muke kenan yanzu, kuskuren da ake kenan.
Prof, muna godiya da wato haɗin kai da aka bamu da kuma gudunmawa babba dangane da illolin da ke tattare da wannan al'amari. Za mu tafi hutu na rabin lokaci, idan buƙata ta taso mu sake neman ki. Muna fatan kina kusa baki nisa ba. Insha Allahu za mu sake tambayar kiki domin ba da shawara ta ƙarshe na hanyoyin da mata ya kamata su bi domin gyara jikinsu. Mun gode masu kallo da sauraro, ku biyo mu. To masha Allah, daraktan daraktoci goga kasan aiki, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Khalifa. A masu kallo da saurare, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, yadda muke gabatar muku da wannan shiri na filin Ina Muka Dosa kai tsaye. Kuma Ina Muka Dosa yau yana neman ya lalubo mafita ne ga waɗanda suke amfani da ganin abin da suke gani kamar dama ce a hannunsu, ko kuma abin da suke ganin zai kyautata musu wato kyansu, ya sa maza su riƙa tururuwa suna lullubi kansu, domin dai mace ita ba za a burge ta da wani canjin launin fata ba sai maza. Kuma.
Kuma kun ji kamar yadda na faɗa muku a farko cewar ya kamata a ce wato hukumar ICPC da EFCC su saka waɗannan irin waɗannan mata a cikin layin waɗanda za su riƙa kamawa suna tuhuma a gaban shari'a a matsayinsu na masu yin almundahana ko masu yin wato ba daidai ba dangane da jan hankali da yaudarar mutane. Bari mu komo kan Malam Hamisu Sharifai a matsayinka na masanin harkar lafiya, tunda da nan ka fara kafin ka rikide ka zama ɗan jarida. Me za ka ce dangane da wato wannan batu da yake ciwa mata ko mutane ma gabaki ɗaya tuwo a ƙwarya? Domin gaskiya wasu matan ma ya fi damunsu akan mazajen da suke rububin irin waɗannan matayen. Me za ka ce dangane da abin da likita ta ce?
To Hajiya, jahilci ne yake damun maza da mata. Abin da ya kamata tun a makarantu wato a riƙa koya wa mutane yadda halittar ɗan adam take. Wannan zai taimaka wajen maganin irin waɗannan abubuwan. Kamar yadda ta faɗa, mu nan musamman mu nan tropical Africa, wato Africa da take mai zafin nan, haka muke da rana, muna kallon juna ne. Saboda haka zafin ranar nan yana ɗauke da wani irin haske wanda ta faɗa, infrared, wanda idan ya shiga cikin ɗan adam zai lalata tsoka, zai iya lalata maka jijiyoyi, ya sa maka cuta iri-iri. Wannan melanin da kike gani jiki ne yake yinsa da kansa, shi ne yake mai da wannan abu sai kamar reflecting ɗinsa out. Sannan kuma kamar da ta faɗa, ita wannan fata tamu da kike gani, kullum kai wanka fa ka wanke ta saman ne matacciya, saboda duk wadda ta taso sama zuwa wani lokaci ta mutu, to za ta mutu sai a goge ta ta sauka, sai ta ƙarƙashin ce take ta fitowa. Saboda haka kullum canja kanta take daga yadda take, ana fitar da matacciya, mai rai tana tafiya. To mu a Afirka idan ka kuskura ba ka da wannan baƙin, to wannan hasken na rana da zai shigo da kai tsaye ya shiga cikin jikinka ya sa maka cututtuka iri-iri. Kin ga su can Turawa da suke ƙasa wuri mai sanyi, ƙarƙashin wannan fatar kitse ne mai yawa. Shi yasa in kin taɓa fatar su zaki ji ta da kauri kuma gudurdur haka. To an yi wannan saboda me? Mu tamu an batta siririya, ba kitse ba komai a ƙarƙashi, saboda zafin ranar in ya shiga ya samu yadda zai iya fita kuma. In ba haka ba zafin sai kuma mana a jiki. Amma can waje mai sanyi kuma Allah cikin hikimarsa sai ya sa musu kitse a ƙarƙashin fatar don kada san ɗumin da cikin jikinsu yake, musamman ita kanta hanta da sauran process na metabolism yake faruwa. To sai ka ga zafinsu ya ƙare nan da nan idan babu wannan kitsen da zai kare zafin a cikin jiki. To wannan magani da ake saka hawa wajen uku ne cututtukan da yake sa. Na farko, magungunan nan da ake haɗawa, kin san shi maganin bature kusan kowanne da kika sani yana da magani kuma yana da ɓanna. To dole ne sai ka yi taka tsantsan wajen aiki da shi, kada ka wuce gona da iri, yadda maimakon ya maka magani zai zo ya zama maka cuta. To waɗannan magungunan da ake sakawa, waɗanda daman ba na halitta ba ne, ba na Allah da Annabi ba ne, na ganganci ne, na ƙoƙarin ka je ka yi gyara sai ka wa kanka taɓargaza. To suna in suka shiga cikin jiki gubobi ne masu yawan gaske wanda za su lalata abubuwa da yawa kuma su saka maka ƙwayoyin cutar kansa. Ita kansa ai ba ta ba ce, taka naka jikin ne ake canja tunaninsa sai ya zama wannan cuta ta kansa da ake cewa. Saboda haka sai ya riƙa ruɓanyan kansa ninkin ba ninkin, maimakon aikin da zai sai ya daina nasa aikin, sai ya cinye duk wani halitta da ka ci wanda zai gina jikin, sai ya canja shi ya riƙa yin nasa na kansa. Shine sai ya rikice ya zama maka kansa kenan. Yana iya shafa kowane ɓangare na jiki, tsoka, ƙashi, hanta, ƙoda, gasu nan ko ina za ta iya shiga. To wannan shine matsalar da mutane ba su gane ba. Kuma kamar yadda ta faɗa, propaganda ta shiga kan mutane. Saboda ita propaganda nan, mu 'yan jarida mu ya kamata mu san propaganda da tasirinta. Yau daman an san cewa yau kana yin ƙarya, yau kana yi, gobe kana yin jibi, kai ma da kake faɗa ba waɗanda kake faɗa ba, kai ma manta kake ka yarda da ita. To abin hawa biyu ne, amma duk jahilci ne yake kasu. Idan mutane suka san wannan abin, ka san kanka, ka san jikinka, ka san yadda yake aiki, ka san yadda zai lalace, to ai ba za ka yadda ka shiga wannan ba.
To ya Malam Awwal, za mu leƙa kantin Yalo ne a samo alkyabban mata? Me za ka ce dangane da haka?
Ai duk wanda yake da hankali Ya ji bayanan da Farfesa ta yi da wanda Alhaji Hamisu ya yi, ina ganin zai shafa wa kansa ruwa ya ji daɗin aski. Baya ga wannan, ni wani ballan zan sake ballowa, in ya so wani lokaci na musamman sai a sake duban wannan. Akwai wata fitina da ta fito, iyaye yanzu kin san yaro ƙarami in yana da ƙiba, kaya kowanne aka sa masa sai ki ga ya mai kyau cicif. To yanzu baya ga bleaching ɗin da ake wa ƙananan yara, ana zuwa a yi musu alluran cobi cobi, sai ki ga an yi wa yaro. Ke sa in kin lura, in kika je manyan birane ne dai Abuja ya fi yawa, za ki ga kusan ɗan kowa ƙato ne. To wallahi wannan allura ce.
Anya ba shinkafa Kaza ba ce?
Ni dai nake gaya miki wannan maganar, ai tabbataccen al'amari ne. To saboda haka Allah ya kiyashe mu, masu yi Allah ya shirye su, masu ingizawa kuma Allah ya sa su bari, su kuma da ake ingizawa sai su sani ba son su ake ba, nema ake a halaka su. Ga Alhaji Bello Sani kuma na san kin ce Professor za ta dawo ta faɗi abin da ya kamata a yi.
Zai ƙarin bayani. To, babban yaya, ka ji yadda hirar mu ta kasance da
To ai hajiya, wato ita wannan harka ta shafe-shafen nan, ga yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kirkiro ka ko ya kirkiro ki, haka kawai ka bi wani layi, wani ra'ayi mara amfani, ra'ayi na banza, na shirme, ka ce wai kai za ka je ka yi kyale-kyale ka canja yadda aka halicce ka. Wato ba abin da yake bani mamaki daidai da ƙasashen da suka ci gaba, misali Amurka, sai na lura cewar, hajiya, manya-manyan mutane waɗanda suka yi fice a sana'o'insu, aka fahimci cewar suna wannan sana'a shafe-shafen nan, to duk farin jinin da suke da shi, duk shegantakar da ake a Amerika, sai ki ga an kafa wata tsana a game da su. Alal misali, marigayi Michael Jackson ya yi kuɗi na fitar hankali, har ana raɗe raɗin ma cewa waye waye. To dai ba rabo, ana ta sa rai da zai musulunta ma. Yar uwarsa ma da ta musulunta kwanan baya nake gani a wani mujalla cewa ita ma ta sake kocewa ta koma. To mu dawo layi. Malam Abdulkarim coordinator ba inda bai je ba Amerika, ya san wannan abin da nake faɗa haka ne. Ɗabi'an nan ta banza, kana namiji ka makala ɗan kunna a nan, ko an huda ko ba a huda ba, al'adar makaɗa da 'yan rawa da 'yan irin show ɗin nan, pageant show da shauransu. To akwai dattijai Amerika, duk shigantakar da ake Amerika, hajiya, a university ne, a ina ne, a club ne, za ki ga akwai dattijai. Kana giftawa, wallahi kallon da za su yi maka na sun washe ka ne, cewa kai ba ka da tarbiyya. To kai malam ɗan baki a can, duk da shakiyancin da ake a can, amma akwai wani barbashin cewa ya kamata a samu da'a da tarbiyya. To kai ɗorin ɗoso, me naka na aro abin da yake ba naka ba ka fifita shi? Wannan ni kamar yana Basharifai ya faɗa, bayan ma makarantu, iyaye su lura. Yanzu wannan sabuwar fitinar da Alhaji Awali yake faɗa ai gaskiya ne, da yara shi kenan, ka ga yaro kawai ya zama huhu ma'ahu, kama ana hura masa, kama ana hura shi da famfo. Gaskiya ne, wannan shigantakar ita ma ta ɓullo. To hajiya, iyaye muna da wani sakaci, sai ka bura yaro ko yarinya su riƙa yin wani abu wai saboda baka so su yi fushi. Wannan ai ba tarbiyya ba ce. To ina ganin yana Dr.
Gaskiyar magana kenan.
Sharifa yake faɗa. To iyayen ma muna da haƙƙi, kuma ma nauyi ne akan mutum da kai ma ai tarbiyya aka baka har kake yin magana cewa kaza yayi daidai, bai daidai ba. Iyaye da malamai na makaranta suna da rawar da za su taka wajen daƙile waɗannan abubuwa waɗannan mu ba al'adunmu ba ne, hajiya.
To madalla, bari mu koma gurin Profesa. Dama mun ce za mu yi mata tambaya ta ƙarshe kafin kuma mu buɗe layi, wato masu kallo da sauraro su ba mu su gudunmuwar a wannan fili akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. Likita, da akwai kuma wani shi ma salon damfara da cuta da matan suke yin amfani da shi wajen kamar da aka abin da ya sa na ɗauko wannan magana da Malam Awwal ya kai na cewar iyaye suna kai 'ya'yayensu a hura musu su kaman balan-balan. To da akwai matan da wasu kuma su ma banda wannan shafe-shafe da suke yi da na mayuka da su sabululluka da kuma shi wannan ruwa da ake kara musu na sinadarin shi ma kwaile fata.
Akwai matan da suke amfani da waɗansu abubuwa su ma a dai irin waɗannan wurare ne na rage ƙiba da rage timbi duka, wai za a ce za a yi maka. Kuma wasu ma in ta kama masu hali ne sukan fita ƙasashen ƙetare su je a yi musu wani aiki na musamman inda za a cire wai kitsen da ya taru ya musu yawa. Da akwai waɗanda suke shan magunguna da suke cewa slimming tablets, da akwai waɗanda suke amfani da ganyayyaki na shayi shi ma suke yi. Me professor za ta ce dangane da wannan batu? Shin ba su da illa su a iya ci gaba da amfani da su, ko a'a su ma akwai wani abin da yake tare da shi, wato lauje cikin naɗi?
To, abin da ke san kamar yadda kika kirawo su da yawa. Shi wannan na yara da ake so wai a sa yara su ƙiba, to kai sai ka rasa ma yadda mutane suke tunani. Saboda ita kanta ƙibar nan fa ba kyau ne da ita ba, a wurin lafiya ba kyau ne a ce ma an bai yaro ya yi ƙiba da yawa ba wurin lafiya, yaro ko babba ma. To su kuma mata manya su kuma suna zuwa neman rage ƙiba. To akwai programs, akwai wuraren da su suna, kamar da nace, suna da license, suna da waɗanda suka ƙware akan hanyar da ta shafi rage ƙiba. Kuma yawanci duk abin da ya shafi rage ƙiba ba magani guda ɗaya da zaka ce kawai ka sha shi kenan ƙiba ta ragu. Rage ƙiba dole sai an lura da abincin da ake ci, sai an lura da motsa jiki. Motsa jiki kuma ba wai sai lalle kin fita jogging ba, a'a, ko a cikin gida, aikin gida ma in dai kina yi, in dai ba kawai kina kwanciya komai sai yar aiki ce za ta yi ba, aikin gida kan shi motsa jiki ne, da kuma abin da ya shafi abinci. To amma akwai allura wadda so akwai waɗanda kin san nace suna da license. Wannan idan mutum ya je wanda suke da license sun san abin da suke, za su duba jikinka su ga me zai karɓi jikinka, saboda ba kowane magani ne ya karɓi kowa ba. To za a duba tukuna kuma me kake, kana da hawan jini, a'a kana da suga ne, a'a kana da wata rashin lafiya ne da ba a sani ba, duk za a yi wannan check up kafin a ce za a fara abin da ya shafi rage kiba. Kuma kamar yadda na ce ba wai magani ne za a bayar ba, amma din akwai za ki ga supplements da yawa a kanti ana siyarwa, su slimming, a ce slimming tablet, duka gaskiya wannan dai waɗansu zai zama side effect ɗin maganin ne yake zama mutum yake rage jiki, amma da an daina sha shi kenan zai dawo. To me amfanin maimakon ka ci abinci mai kyau, ka yi ka motsa jikinka, amma sai ka zo ka sha maganin da ka daina sha kuma kiba za ta dawo saboda baka yi abin da ya kamata ba, ka kula da jikinka. To duk abin da ya shafi kiba, wadda kiba ita takan zama akwai wadda take dama kamar gado ce. To amma ita ma akwai yadda ake yi a controlling wurin in ka ci abinci mai kyau, kuma ba kowace kiba ce ma mara kyau ba gaskiya. Za ka ci abinci mai kyau, za ka motsa jiki, to ba zai shafi kiba, ba za ta shafi zuciyarka ba. Dama abin da yake problem ɗin kiba shine idan akwai kitse da yawa zai iya shafan zuciya, zai iya kawo hawan jini, zai iya kawo diabetes, zai iya kawo irin waɗannan chronic rashin lafiyan. To amma yanzu akwai wata allura, ita wannan allura asalinta maganin diabetes ce, sai aka kula cewa a'a ai takan sa wanda suke wannan allurar suna nauyin suna raguwa, suna rage kiba. To amma ke san waɗanda suke da diabetes dama already suna kan abinci, ana canza irin, ana gaya musu yadda ya kamata su ci abinci mai kyau, ana gaya musu dole sai suna motsa jiki. To dama already suna wani, ita wannan allura kawai taimaka take. To amma mutane suna ganin kamar in sun yi allura shikenan ba sai sun yi duk ba, kawai shikenan sai kiba ta ragu. To ko ita ma wannan allura ba kawai za a je a siya ba ne ba, dama tsada ne da ita ma dai. To amma problem din shine zaki samu kuma wanda za a yi fake ɗinta, wanda zai yi za a yi wadda ba ta asalin ba, kawai wani zai je ya haɗa abu ya zuba ya ce shi wannan allura ce. To kin ga an shiga wata matsala kenan kuma a nan. To gani nake dai kawai
Bayanin da yawa.
Gashi mun shigo lokacin masu ba da gudunmawa, wato masu kallo da sauraron mu. Muna fatan alkhairi a tare da ke a gare ki. Muna godiya kuma saboda yadda kika samu lokaci kika amsa mana waɗannan tambayoyi, kika kasance tare da mu tamkar kina nan ɗakin gabatar da shirye-shiryen mu. Idan buƙata ta sake tasowa na mu lalubo ki, insha Allah za mu lalube ki a ci gaba da ba da gudunmawa, tun da daman ke yar gwagwarmaya ce, yar hidimtawa al'umma ce, an yi gado iyaye da kakanni wajen ganin an wato serving humanity. Kalmar ta kubuce mu. Insha yawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla masu kallo da sauraron mu, yanzu kuma za mu buɗe layuka domin mu ɗauki gudunmawarku a wannan fili. Kun ji abin da likita da ta ba da gudunmawa da kuma shawarwarin da ya kamata abu da kuma illolin da suke tattare da wannan mummunar ta'ada. Layin da ake samun mu har kullum shine 09122230000, shine za a same mu filin Ina Muka Dosa, inda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga wannan tasha mai tarin albarka ta Muhasa da Hausa muke magana. Muna sauraron ku. Salamu alaikum. Barka ka dai, da wa muke magana?
Ina tare da Abdullahi Mahmud daga nan karamar hukumar.
To Malam Abdallah mai babban suna, muna sauraron ka.
Gaskiya muna jin daɗin kasancewa da ku. Ina ilmantuwa da wannan shirin gaskiya.
To muna godiya.
Allah ya ƙara basira.
Amin ya rabi. Ko za a leƙa kantin Malam Yalo? To madalla, masu kallo da sauraro, filin yanzu naku ne. Sai dai in ba mu sami kira ba, maimakon mu zauna shiru kuma za mu riƙa ɗan tattaunawa da waɗannan wato abokan aiki namu, gogaggun 'yan jarida wanda suka saba yin sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ga kira ya shigo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wa muke magana?
Suna na Sabi na Tudun Mutalafiyar.
To muna sauraron ka.
To alhamdulillah, ni dai addu'a da nake, Allah ya sa ɗan matan mu suna jin wannan shiri.
Amin.
To insha Allah, kuma su ma maza masu cewa sai farar mace, sai farar mace, Black fa beautiful ce. Ehe.
A'a, ai duk wani namiji wanda kika ji ya ce ya fi son farar mace. Ai kai dai kawai in dai a mace ne kawai ka nemi hali kawai.
Shine magana.
Yau amma duk mutumin da zai ji ya ce shi ya fi son farar mace, to gaskiya da sauran shi ma a aure. Saboda bai san ma menene ma auren ba, dai wani kika ji namijin ma da yake faɗar wannan.
Gaskiya.
Saboda yanzu dai ga dakta abin da ta mu kan mu yanzu ta ilmantar da mu. Kuma duk mai hankali mai tunani, wallahi tallahi wannan man ko kyauta aka ba shi, wallahi ba zai shafa a jikin shi ba.
Gaskiya kenan.
Saboda illolin da yake ciki, to amma kuma shi wannan nisa baya jin kira.
Haka ne.
Yanzu wani ma yanzu wata yarinya, yanzu waɗansu 'yan matan da za su je wannan shirin, wallahi tallahi dariya ma za su yi daktar.
Gaskiya.
Bayan kuma ita ba wai da ka ta faɗa ba, ita a ilmance ta faɗe shi.
Sosai, tun da ƙwararriyar likita ce. Ayya, layin ya yanke ƙwarai da gaske. Gaskiya wannan bawan Allah ya yi magana, in dai wannan al'amari za a bi shi sa aka ce wai in za ka zaɓi matar aure to kada ka zaɓa ranar sallah, saboda ran sallah an ci kwalliya, an ci kwaras da kwaras, an je an shafa foundation, kada a zo a yi ta auren marigayi ɗan haki. To layin dai ina ganin kamar watakila ya yi batan hanya, wata lambar yake nema kuma ya bugo wannan. Na fara bada, to ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Momu ce daga Farawa.
To da Allah ɗan ƙara muryar ki kaɗan mu ji abin da ke faɗa.
Salamu alaikum, sunana Momu ji daga Farawa.
To muna sauraron ki.
A gaskiya alhamdulillah muna godiya da wannan faɗakarwa da aka yi. To ni ɗan ƙarin bayanin da zan yi a kai. Kamar irin mutanen nan masu shan ƙwayoyi da masu yin allurai, su kuma musamman mata waɗanda dan su zama farare, su kuma fa su ma ya kamata a ɗan taɓa mana su, a gaya musu illolin da yake cikin wannan abubuwan. Sannan kuma akwai masu shan ƙwayoyin su ma don su ƙara ƙiba, su kuma ba don su rage ba, su ma ya kamata don Allah a ɗan tattaɓa mana, a gaggaya mana illolin hakan da yake tattare da haka. Musamman mu mata, wannan abubuwan ya fi yawa a cikin mu tsakani da Allah. Faɗakan da mata yan uwanmu, don Allah a taimaka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya taimaki wannan tasha, Allah ya ɗaukaka ta. Mun gode sosai, Allah ya saka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Dama mu burinmu a wannan gida mai tarin albarka na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana shine mu ga cewar mun kyautatawa abokan hulɗar mu ta biya musu dukkanin bukatunsu. Salamu alaikum. Da wa muke magana?
To, kuna magana da Fatima Aminu.
To Malama Fatima, muna sauraron ki.
Yawa, mun ji daɗin wannan bayani da aka mana. Dan Allah ni abin da nake so in wannan.
Akwai wata zuma da ake saidawa haka ake sha, ita ma ta kiba ce, za ki ga yanzu mata suna ta shan ta. Nan da nan kwana 5, sati ɗaya an yi ta muguwar kiba.
Subhanallah.
Kuma aka magana ta ce ba ta da effect.
To fa.
Haka suke cewa. Kuma da Allah ina so ko wani shafi da za a samu ɗin ko lambar wayarta, ina so zan mata tambaya akan abin da ya shafi gainin na ta ce da.
Ayya, network ɗin ya yanke.
Ki same ta ba
Insha Allahu.
Amma kamar yadda ta ce tana so za ta yi tambaya abin da ya shafi ganic ɗin, akwai shiri insha Allah da za a fara mata da lafiyarsu a wannan tasha. In tana bibiya a rediyo da talabijin, Allah yadda za a samar da likitocin mata na musamman domin su riƙa ansa tambayoyinsu.
To sai dai kuma muna buƙatar idan lokacin da za a fara gabatar da shirin za a sanar da su saboda su riƙa kasancewa an sa rana da lokaci. To madalla, ga wani kira. Salamu alaikum.
To.
Wa alaikum salam. To a gurguje, kira na ƙarshe shine muka baka dama, minti 1.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan shiri. Abin da ya sa saboda mata 'yan uwana sun shigo. Kuma sai sun abin dama ya fi illa dama a gare su.
Haka ne.
To amma dan Allah da na su ni haɗa su ma zan yi hadda Allah, dan Allah da su buɗe kunnuwan su na basira. Duk abin da dakta ce ya ce illa ne, dan Allah da na su kawar ce mai. Wallahi malama Gamba kin ta in ce ga ƴan mata za su ga baki ɗaya irin su ɗaya. Saboda wannan man wallahi kan na ce ko uwar shi daban uban shi daban, amma kowa ya zama iri ɗaya.
To mun gode. Amin. Amin ya rabi. To madalla. Madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, muna fatan an amfana da abin da muka tattauna a wannan fili namu na Ina Muka Dosa daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da ita mai kula da wannan gida, general manager kenan, Hajiya Aisha Sule, da mataimakanta Malama Halima Djimrao da wato Muhammad Awwal Suleiman wanda suka ɗaukan mana hoto a wannan ɗakin, Baba Hamisu Magashi darakta, da kuma abokan aiki na ɓangaren rediyo da dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa, muna cewa sai wani jikon in Allah ya kai mu za mu sake saduwa da ku a filin Ina Muka Dosa. Bisalam, a huta lafiya.